Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 32. Idona a kulle cikin sauke numfashin tsoro, na ce zan saka kayana. Ba buƙatar hakan. Na ji wannan bugaggiyar muryar nashi ya bugi dodon kunnuwana. Rigima na sakar masa sosai, ina dukan ƙirjinsa da babu riga, wanda kai tsaye hakan ashe sake kunno shi na yi. Haba, lokacin da na ji ya sake ɗora ni akan wata sabuwar hanyar, tuni ɗan ƙaramin kuka na ya koma na gaske, wanda Allah ne ya taimaka min ya ƙyale ni da ƙyar. A can masarauta kuwa, sosai Alhussein ya nemi da ya tada ɗan ƙaramin yaƙi, dalilin rashin ganin 'yar gaban goshinsa Dolly. Ga kuma rigarta a ɗakin AK an gani, duk wani sassa na ɓangaren sun gama caje shi tsaf, sai dai babu kowa, wasu wuraren kuma ba su isa shigarsa ba, saboda wani gun security ne, wani wurin kuma da wani sassa na jikinsa yake amfani wajen buɗe ta. Umm kuwa tana can a gefe abinta ta ja bakinta ta yi shiru, ta ma rasa wanne kalan tunani ne za ta yi akan hakan. Ta san dai har abada AK ba zai taɓa kusantar zina ba, duk da baka isa ja da ƙaddarar Ubangiji ba, amma tana da yaƙinin insha Allahu babu jininta babu aikata zina. Rashin ganin Mira dai kam ta damu, amma da zuciyarta ta hasko mata wani abu da ta haɗa da lissafin Yasmin da kuma Mira ɗin duk kusan lokaci ɗaya ne hakan ya faru, sai ta ji nutsuwa na zuwar mata, kuma a take zuciyarta ya haska mata wani abu. Rashin samun AK a waya dama shi ya fi komai ɗaga mata hankali, har yanzu ma kuwa da wayan ke gabanta still tana trying na numbar nashi. Wasu ƙwararrun masana na'ura ta kira a wayewar cikar kwanaki 3. Haka suka zo sashen AK, suka shishiga binciken ɗakin da Yasmin take. A nan falon suka gano ta da ƙyar, sai dai duk yadda za su yi su fiddo da Dolly, hakan ya gagara sosai. Hakan ya sake ɗaga hankalin su Umaima. Moha Jiddo kuwa duk wani tijara nata akan Um take sauke shi. Ta ce dama jininta masifa ce a gare su. Ana haka kuma a daren ranar jirgin su Sarki Ashi ya sauka a cikin masarautar. Ba a sanar da su abin da ke faruwa ba, an bar su sai zuwa washe garin ranar sannan su tsirga. Sai dai hakan bata samu ba, don Moho tana jin labarin sun dawo ta je har fat ɗin da suka sauka su dukkansu. Ta je ta sauke musu wata sabuwar tijarar. Sam hankalinsu bai tashi ba kamar yadda ta so ta haɗa rikici tsakanin iyayen yarinyar da kuma Um. Fitowar Anna kenan daga bathroom. Bayan ta watso ruwa ta ji irin tijarar da Mo take sauke wa iyayenta, wanda yanzu a duniya gani take bata da sama da su har gaban abada, tunda har Allah ya bayyana mata su. Cak maganar nata ya makale sakamakon ido biyu da suka yi da Anne da ke binta da wani kalan matsiyacin kallo. Don kallo ɗaya ta ma matar ta ji sam bata mata ba. Kowa inda mahaɗin take kallo kamar idon ta ya faɗo ƙasa ta bi da kallon don ganin abin da yake neman ruɗar da ita. Wani kalan tattausan murmushi Queen Lajja ta sake, tana mai sake zamanta na crossing kafafunta da ta yi. Meye abin firgicewa kuma Jiddo? Ba fa Jaddan Ashan ba ce, wannan ɗin Isha Ash ce, ɓatacciyar ajiyar Allah. Wani kalan tsuma naman jikin Moho ya fara, wata zufa na karyo mata, tana biyo ta dukkan sassan jikinta. Ja da baya da baya ta fara yi, idanunta na fara gani bibbiyu, numfashinta kuma na gwamewa. Karo ta ji ta yi da wani abin da bata san ko meye ba. Saurin dafe goshinta ta yi tana ciro kanta don ganin menene ta ci karo da shi haka. Wani kalan dafe ƙirjinta ta yi tare da zaro idanuwanta waje don ganin wacce bata taɓa zata ko tsammanin ganin bace tsaye a gabanta. Baki ta buɗe da niyyar sakin ihu, kawai ta tafi lu tana zubewa sume a wurin. Kowa na ɗakin da kallon rashin sani ya bi matar da ke tsaye, wacce suka tabbata ganinta shine ya yi sanadiyar sumewar Moho. Amma banda Queen Lajja da ta kame a zaune tana ma rasa wai shin a cikin wacce duniya take mata kamaimai. Jaddanta dai, aminiyar nan tata dai, wannan ‘yar uwar tata ƙanwarta, jininta, biyuninta dai, wacce ta riga ta fidda rai da sake ganinta har gaban abada, wacce ta mace a garin haihuwarta ta farko a masarautar Emas, wacce aka nemi gawarta sama ko ƙasa, aka nema aka rasa sai iyaka yaronta suka gani, shi ma a mace. Shi yasa a lokacin da Sarki Al-Hussein Ashan ya zo da batun nema wa ɗansa Hassan Al-Hassan auren ‘yarta, Razina Moho ta ƙi ta rufe ido ta ce san bata yarda ba, wanda sai da aka kai ruwa rana kana ta amince bisa tilastawar mijinta Sarki Ash, ya ce ai ba a taɓa gudun ƙaddara, duk inda kake idan zanen ka ce sai ta bi ka ta zana. Don haka ma kar ɓacewar ‘yar uwarta ya nemi ya juya mata brain nata. Ita kaɗai ta rufe ɗaki ta yi ta kuka. A lokacin da auren ‘yarta Rina ya ɗauru da Hassan Alhassan Emas, don gani take ita ma tana iya mutuwar a rasa nata gawar.
Sai dai hakan bai faru da 'yartan ba, sai ya faru dai da ɗayar 'yarta wacce a masarautar suke ma kallon 'yar asalin Emas ce. Ɓacewar Isha Ash a Emas shine mabuɗin komai, don a nan hasashen kowa ya koma kan cewa lallai jaddan Ashan ba mutuwa ta yi ba, ita ma ɓatar da itan aka yi. Wannan kenan. Jikinta har rawa yake wajen rarrafawa ga 'yar uwar nata, biyuninta kuma babbar aminiyarta jaddanta, jaddan Ashan ɗinta, mace mafi soyuwa a zuciyar mijinta Ashan, wacce aka yi bikinsu rana ɗaya, aka kai su ɗakin aurensu rana ɗaya, wacce sai da ta ma biyuninta rakiya har ƙasar Kuwait masarautar Emas, kana ita ma aka miƙa ta ga nata mijin, Sarki Ash, wanda suka kasance su ɗin aminan juna ne. Su kuma sun kasance ‘ya'ya ne ga babban limamin masallacin Kaba da ke garin Makka, wato Sheikh Aliyullah Dawud. Ita ma jaddan durƙushe ta kai ƙafafunta ƙasa, tana mai yin sujjadar shukur. Da jan ƙafa kowa ya isa ga kowa, suna wani kalan ƙanƙame junansu, kuka, dariya na ƙwace musu a lokaci guda. Ɗago kanta Queen Lejja ta yi, tana sake duban biyunin tata, sai kuma ta sake fashewa da kuka, tana sake ƙanƙame ta cikin muryar kuka, ta shiga faɗin
Alhamdulillah, alhamdulillah, lallai godiya ta tabbata ga Ubangijin da ke bayar da kyauta ga bayinsa ba tare da duba cancanta ko matsayinsu ba a duk sadda ya so. Godiya ga Ubangijin da yake ruɓanya ƙofofin rahamarsa ga bayinsa. Godiya ga Ubangijin da ke wanzar da farin ciki ga zuciyar kowace halittar rai mai numfashi. Godiya ga Ubangijin da ke fidda matacce a cikin rayayye. Godiya ga Ubangijin da ke raya rayayye a cikin matacce. Haƙiƙa, cikakkiyar godiya ta tabbata ne ga sarkin da babu kamarsa, sarki buwayi gagara misali, sarkin da ke juya dukkan lamuransa a sa'ilin da ya so. Shukar nan dai da ba a so ta ruɓanya ba, Ubangiji ya yi alkawarin sai ta ruɓanya ko da ba daga tsatsonki ba ne. Allah ya yi alkawarin sai jinin Sheikh Aliyullah Dawud ya yi rayuwa a masarautar nan, ko don dattin zunubin da aka jima ana aikatawa da ruwa mai tsarki tsarkakken ruwa.
Queen Lejja ta faɗi tana mai sake kai goshinta ƙasa.
Bare ma har da naki jinin cikin wanda suka ruɓanya suka yi yabanya a cikin Ashan Mansion. Ga nan Hassan Alhassan Ashan, shi ɗin gudan jinina ne, sai da ya huda cikin jikina kana ya faɗo duniyar. Daɗi da ƙari har da tukuicin tsarkakkun ‘'ya'ya da ma jikoki.
Cak ta tsaya sakamakon sanyin idaniyarta wato AK da ya sarƙafo hannuwansa cikin nata. Cikin wani kalan murda face ya furta, "Please, duk wannan ba yanzu ba, hasken Emas." Gashin kansa ta shafa tana mai leƙa bayansa. Mira da ke ta wani ɓoyewa a bayansa ta kamo nata hannun, tana jimƙewa da na AK da nata. Wasu hawaye masu zafi da sanyi na zubo mata.
A cikin wannan duniyar har gaban abada ku ne hasken haske, ku ne haske maganin kowanne kalan duhu. Ubangiji ya sanya ma aurenku albarka, ya ruɓanya muku da zuri'a ta gari. Na san a yanzu ban da matsala da kai tunda ita ɗin zaɓin ka ce.
Da sauri AK ya toshe mata baki, yana wani muzure yana rarraba ido. Shi a dole ba za ta kunyata shi gaban mutane ba. Tattausan murmushi ta sake masu na manya. Da sauri Queen Lejja da sai yau take ganin Mira, ta janyo ta tana rungume ta sosai.
Autar ahali?
Queen Lejja ta faɗi tana sake jin ƙaunar 'yar uwarta da 'ya'yanta biyu da Ubangiji ya bayyana mata su duka a lokaci guda. Duk wannan abin da ke faruwa Sarki Ash bai sani ba, haka ma Sarki Hassan, wanda yana daga can inda yake daidai da shigowar su AK tare da jaddan Ashan cikin masarautar ya ji zuciyarsa ta wani irin bugawa tare da motsa mai da ƙarfin da sai da ya tashi zaune daram.
Amin.
Ya faɗi yana jin zuciyarsa na sake motsawa sosai akan muradi da kuma ɗokin ganin mahaifiyar da sai dai ya ganta ta cikin waya. Mahaifiyar da bai san daɗinta ba, mahaifiyar da aka raba shi da ita ba tare da ko numfashinta tare da ɗumin jiki irin na ɗa da uwarsa an bar shi ya ji ba. Jinsa ya yi ƙaƙare yake da son ganinta, amma kuma komai zai tafi ne yadda aka tsara ɗin. Don haka ya danne duk wani shauƙi da son ganin Ahmir ɗin nashi zuwa wayewar gari. Kishingiɗan da yake ya koma yana dafe setin had nashi don jin yadda take mai taka da lugude har da lilisa. Queen Lejja ce ta miƙe tsam tana nufar gaban deep fridge ɗin falon. Ruwa mai sanyi ta ɗauko tana yayyafa ma Moho. Wani dogon numfashi ta kawo tana tashi a zabure.
Ina, wallahi hakan ba mai faruwa ba ne har gaban abada. Na riga na gama da wannan babin, ko da a ce jaddan Ashan ce tsaye a gabana, dole za ta kasance cikin hali na hauka, bare ma na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Haba, ni wallahi sai yanzu ma na tuna,
Ashe fa mafarki nake. Ta ja ajiyar zuciya, tana mai sake faɗin, kai dai wannan yaro, uwarka Asiya da ubanka Asad ba su iya haihuwa ba. Sai kuma ta shiga laluben neman inda Jaddan Ashan ɗin take, don ita fatun wancan ranar sai yanzu ne komai yake dawo mata, na inda ta tafi wurin Jaddan Ashan ɗin, Mahabub kuma ya bi ta. To tana faɗuwar nan ya yi sauri ya soka mata allurar mantau ta tsawon wani lokaci. Kawai da ta buɗe ido ta ganta ba za ta iya tuna komai da ya faru ba. Shi ne dalilin da bata sake tunawa da ta je ɗaukar Jaddan Ashan ɗin ba sai yanzu. Wanda kai tsaye hakan umarnin mahaifinsa ne Asad Emas. Wannan shine tafiyar wancan ranar da muka shallake kenan. Jin dai har yanzu hannunta bai kai inda take saka ran ba ne ya sanya ta buɗe idanunta. Taru kuwa sai akan Jaddan Ashan da zuwa lokacin take zaune kan wata kushin sofa fara. Sake mitsitsike idonta ta yi don ganin kamar ba daidai yake bata ba. Ganin kiras yake Jiddo, baki sami raunin gani ba. Tabbas ni Isha Sheikh Aliyullah Dawud Jaddan Ashan ce zaune gabanki cikin rai da kuma ƙoshin lafiya. Da buƙatar yanzu kam ki je ki huta, don ni ma barci nake ji. Jadda ta yi maganar tana mai kallon Eke, shi ma inda Mira take ya kalla, sake shigewa jikin Lajja ta yi. Ita kuwa cike da irin abin nan na jika da kaka, ta turo ta tana faɗin, nan kike wani maƙale min, ina nan kika bi mijin naki kuka gudu, kika ɗaga ma baiwar Allah hankalinta. Sake lafewa jikin Lajja ta yi, tare da turo bakinta gaba. To ai na ga sace ne yayi, kun san jikan naku ya ƙware wajen kismashin mutane. Ta yi maganar kai tsaye tana sake ƙanƙame hannun Lajja, don wallahi ta riga da ta rantse, ita da mutumin nan sai gani sai hange sai gani daga nesa kuwa. Jadda ce ta kamo hannunta a na Lajja, tana zaunar da ita daga gefenta tana mai faɗin, ni taho gurina, ƙyale Anush Laj, tare da ke zan kwana ni ɗiyata, don ba zan yi wasar jika da ke ba. Da ido kawai an nake bin waɗannan da suka zamo a yanzu su ne ahalinta, ganin yadda suke nuna ma ƙaunarta ƙauna wato Mira. Ita kuwa a duniya me za ta ce da waɗannan mutane, bayan ta ci gaba da bin su da addu'o'in tsari daga mahaliccinta. Uban ihun da Mo ta saki ne ya dawo da hankalin kowa kanta, ko kafin ta yi wani yunƙuri, Asad da shigowarsa kenan ya danna mata allura a gefen wuyanta, yana tare ta ta faɗa jikinsa a sume. Kai tsaye waje a bakin wata rantsatsiyar ka ya tsaya, kwantar da Mo yayi yana ribas tare da barin harabar wurin baki ɗaya, yana mai nufar nata sassa. Bai sake bi ta kansu ba, ya fice a room ɗin baki ɗaya. A nan Jaddan Ashan ta kwana tare da Mira, kai tsaye katafaren apart nashi ya nufa, sai da ya sakar ma kansa shawa, kana ya addu'ar bacci yana kwantawa a lafiyayyen gadonsa da ya gaji da haɗuwa. Cikin tattausan farin duvet da ya naɗe, wanda ke tashin wani kalan mayataccen unique ƙanshin nan da baya taɓa barin ɗakin. A hankali ya shiga buɗe lumsassun idanunsa da ke rufe cikin mayan bacci, sakamakon mummunan mafarkin da ya yi cikin abin da bai wuce mintuna 50 ba. A hankali gumi ke sakko masa, yana wanke shi daga shi har sleeveless singlet da ke jikinsa. Wata bottle da ke saman couch ya fara buɗewa, ya tsiyaya a cup da ke gefen bed ɗin, kaɗan ya sha. Wani kalan fusgar da iska ya yana sake jan wahalallen numfashi da ajiyewa, kafin ya fara motsa bakinsa slowly, yana mai furta a'uzu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalqin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ya faɗi yana mai dafe setin saman goshinsa. Ya ɗauki tsawon lokaci yana maimaitawa duk wata addu'a da ta zo bakinsa kafin a hankali ya lumshe idanunsa. Ya buɗe yana ɗan jan sulu ba da yawa ba. Gefen lips nashi ya ɗan ciza da haƙoransa. Shi kansa ba zai ce ga kimanin lokaci mai tsayi da ya ɗauka a zaunen ba. Den kamar wanda aka tursasa ya janye bed spread da kafafunsa ke ciki, ya ajiye su cikin adjustable velcro slide slippers mai ɗauke da tambarin Puma kalar blue. Gefen bed ɗin ya dafa da duka hannayensa slowly, ya koma yana sake zama yana lumshe kyawawan idanunsa na tsayin lokaci. Tun da ya shige bathroom ɗin, yake tsaye ƙarƙashin shawa hannayensa dafe da jikin wall guda na katafaren bathroom ɗin da ya ji kayan more rayuwa. Sake sunkuyar da kansa ya yi ƙasa, deeply thinking about his dream. Aƙalla ya ɗauki lokacin da bai san adadi ba a ƙasan shawar, ruwa yana ci gaba da dukan jiki da kuma kansa. A nan gefen bed nashi ya zauna, ji yayi har yanzu zuciyarsa bata daidaita ba. Wani kalan wawan tsaki ya ja yana tashi daga gefen bed ɗin da ya zauna, ya nufi deep fridge. Buɗe fridge ɗin ya yi. Kwalaben alcoholic wine da na whisky, tequila, vodka and orange juice ne, sai container ice cube.
Kwalbar red wine ya ɗauka tare da cup, sai ice cup da ya zuba cikin bowl. Komawa ya zauna ba tare da ya rufe firij ɗin ba. Buɗe kwalbar wine ɗin ya yi, ya zuba a cikin cup tare da ice cup. A ƙasaitance ya shiga shan wine ɗin yana fitar da wani irin numfashi tas ya shanye ya sake zubawa. Sai da ya sha three cups kafin ya ajiye yana fitar da wani irin huci mai zafi. Idanun shi sun kaɗa sun yi jawur har wasu ruwa-ruwa ke kwanciya a cikinsu. Sigaret ya kunna yana fesar da hayaƙin. Sai dai hakan bai rage komai daga abin da yake ji na yankar zuciyarsa ba. Bath ya koma tare da sake sakar ma kansa ruwa, har ruwan na shige mai ta ido da baki. A sannu ya fito waist nashi ɗaure da towel ɗin da ya ma wani kalan logo-logon ɗaure, gashin kansa na rarar da ruwa. Ji ya yi ma baki ɗaya zaman room ɗin ya ishe shi. Ta babban falon shi ya ratsa yana fitowa cikin wani torture room ne za a kira shi, ko kuma a kira shi da prison ko guards room. Then, midi wooden table da kujera da suke gefe and long curtains masu sauƙin haske da suka zagaye duka windows da entrance na room ɗin. Ya Rahman, ya furta a sadda ganinsa ya sauka akan Yasmin, wacce ke kwance baje cikin discasium chair. Da alamu rashin cin komai ne ya sumar da ita. Kansa ya ɗauke a kallonta, yana mai tsallake ta. Wasu ɓoyayyun abubuwansa masu muhimmanci ya ɗiba yana sake tsallake ta. Wayarsa ya ɗauka kai tsaye, waya ya ta kimanin minti 2. Mahabub ne ya shigo har room ɗin, kai tsaye ɗakin da Yasmin take ya nufa. Ɗaukar ta yi yana gyara mata bajewar gashin attachment nata, tare da sake ja mata guntuwar rigarta ta ciki. Ta ƙofar baya ya shigar da ita ya kwantar da ita akan sofa. Firij ya buɗe ya ɗauki peach drink ɗin da shi kaɗai ne a cikin firij ɗin. Don mamallaka gidan sun fi son lemun fiye da sauran lemuka. Sai Swan na Almera da suke amfani da shi. So bai samu ruwan ba, don haka ya ɗauko peach ɗin yana juye mata tun daga saman kanta har zuwa cikin jikinta. Duka tuttuƙar abin lemun nan na maƙale mata a saman kai. Ai kuwa a firgice ta tashi, tana ƙwala uban ihu. Sai kuma ta fara yunƙurin miƙewa tana neman hanyar guduwa. Tsintsiyar hannunta ya cafka tare da falla mata wani uban mari. Ai kuwa a take ta dawo cikin nutsuwarta da taitayinta, tana komawa da gwash a kan sofar riƙe da kuncinta. Wani shegen warning ya buga mata, yana ficewa a room ɗin. Tana ganin fitar shi da kamar minti 10, ta sake fasa wani uban ihun tana dirowa a kan sofar, ta fara birgima tana ihu. A guje sai ga mahaifiyarta nan ta faɗo ɗakin tare da wasu barori biyu da suka biyo ta. Wata shegiyar tsawa ta buga musu tana faɗin su ɓace mata a nan. Sim sim suka fice. Kamo Dollyn ta yi tana faɗin ta faɗa mata abin da ke faruwa, amma sai faman kuka take cikin muryar kuka take faɗin,
"Momma, shi kenan komai ya ƙarasa ƙwace mana. Da gaske ba zan taɓa samunsa ba, kuma ba za ku taɓa ganin ƙarshensa ba. Don wallahi wannan mutumin da kuke kalla ba mutum ba ne. Kai a cikin aljanun ma sai an tona kafin a samo hatsabibi irinsa. Duk uban haɗarin ƙwayar nan haka ya jure mata, wallahi ni dai yanzu tsoronsa nake ma, Momma."
Ai kuwa ni nan na yi alkawarin ganin bayan ahalin Maryam tare da Razina, kai har da ma wancan shegiyar Adinar, duk sai na ga bayansu kafin zuciyata ta iya samun kyakkyawar nutsuwa da salama. Umaima ta faɗi tana huci, tare da ajiye kan Dolly a ƙas tana ficewa a ɗakin. Ita kuwa ci gaba da maganar ta yi tana faɗin,
"Wallahi yau na gama yarda AK ba mutum ba ne kamar yadda sauran al'umma suke faɗi. Don wannan ƙwayar idan na sawa mutum kusan haukacewa ma yake akan buƙatar kawai ya kusanci mace. Idan kuwa bai samu ba, wallahi mutum har haukacewa yake. Idan ya zo ma da sauƙi ne ma mutum yake sumewa. Amma shi fa ko gezau bai yi ba. Kana me yasa da na je gare shi, maimakon ya rungume ni cikin hauka da fita hayyaci, sai ya ƙare da shaƙata ya cilla ni shegen baƙin ɗakin sancan mai kama da torture room ne ma za a kira shi ne, ko kuma a kira shi da prison ko guards room ko ma fin haka. Don ni kaɗai na san kalan azaban da na sha kafin na sume."
Haka dai ta yi ta maganganunta har wani shegen barci ya awon gaba da ita a nan ƙasan sofar. A daren ranar kuwa, tun da Moha ta kwanta ta kasa runtsawa bare ƙwaƙwalwarta ya samu hutu, yanda ta ga dare haka ta ga rana. Don tashin hankalin da take ciki, allura kaɗai bata isa iya hana ta runtsawa ba. Ganin komai take a baibai. Wayarta ta ɗauka ta ringa doka ma Hussein kira, amma wayar da ya shiga sai a katse. Ranta sosai ya ɓaci da abin da Hussein ɗin ya mata na rashin ɗaga kiran da bai ba. Shi kuwa Hussein a daidai wannan lokacin a buge yake. Umaima ta bugar da shi ta hanyar amfani da wasu ƙwayoyi masu ƙarfin gaske, ta shayar da shi a cikin peach drink na fruit. Tun da ya zauna a gurin ya yi wani irin shiru mai shiga zuciya, bai sake ƙoƙarin ko da motsawa ba, bare ya yi tunanin yana raye, ya suma, Ko mutuwa ya yi. Duka dai gashi nan ne tamkar mutum mutumi ne. Yanayin yadda ya yi, he looks so restless and disturbed, wanda da kyakkyawan kallon tsanaki guda zai yi saurin sawa mutum ya fahimci yanayinsa ya fi kama da na mutumin da ke duniyar sumewa. Shi yasa duk uban kiran da Moho ta dinga doka mai, wayar na gaban shi, amma shi kansa shigan kiran ji da ganin su yake ba a cikin tashi duniyar komai ɗin ke faruwa ba. A nan inda take zaune a nan ta ga wayewar gari, ko sallah da aka shiga kasa koda motsawa ta yi, don gani take da ta yi wani kyakkyawar motsin komai na iya wargaje mata. Ƙarfe 6n safe na bugawa, ta doka wa ƙungiyar baƙaƙen kaya kira kan su shigo Emas Mansions, an yi kisan kai da kuma kidnapping yarinya. Ƙarfe 6:30 sai ga jiniyar manyan baƙaƙen motoci 'yan ƙungiyar Human Rights tare da SS da 'yan Civil Defense sun cika bakin ƙaton gate na Emas. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.